Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A yau bidiyon mu zai magana ne game da abin da mutane suka daɗe suna tambaya. Ba komai bane illa yaya za a yi a buɗe PayPal account da zai yi amfani a Najeriya. PayPal account ba wani account bane illa account ɗin da za ka iya karɓan kuɗi daga wata ƙasa ko kuma ka tura kuɗi zuwa wani ƙasa. A taƙaice ma dai ta nan YouTube za su iya biyan ka. Za a yi ka buɗe PayPal account a Najeriya wanda zai yi amfani a kan shi bidiyon mu zai yi magana. In har kai sabo ne a wannan tasha tamu, to danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin yaushe muna yin bidiyo don ilmantarwa akan abubuwan da mutane ba su sani ba. Yanzu zan tafi kai tsaye zuwa ga kwamfuta na domin nuna mana yadda za mu buɗe account ɗin. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuke gani, gani nan yanzu akan kwamfuta zan nuna mana yadda za mu buɗe PayPal account wanda zai yi aiki a Najeriya. In ka je site ɗin ka sa www.paypal.com, in har a Najeriya kake, to zai in ya tashi buɗewa zai nuna ma www.paypal.com/ng, domin shi PayPal account na Najeriya ba za ka iya receiving kuɗi ba, sai dai ka tura, domin shi personal account kawai yake da shi. Personal account kuma kuɗi kawai za ka iya turawa, ba za ka iya receiving kuɗi ba. Kamar yadda na faɗa muku a baya, shi ba za ka iya receiving ba don personal account kawai garai, sai dai ka tura kuɗi zuwa da kowane ƙasa a duk faɗin duniya. Idan kana jin daɗin bidiyon nan, to danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa. To tunda har ya zama cewa mu Najeriya ba mu da business PayPal account, to za mu yi amfani da wata dama, mu yi amfani da sunan wata ƙasa. Za ka iya amfani da kowane ƙasa, amma mafi sauƙi akwai ƙasashe wanda suke kusa da Najeriya wanda su suna da personal account ɗin da business account. A misali, kamar ni yanzu ina amfani da ƙasa mafi kusa da Najeriya, wato Lesotho. To ina amfani da wannan PayPal na Lesotho ne, kuma da shi nake receiving kuɗi, kuma ina tura kuɗi duk lokacin da na ga dama. In har ka buɗe www.paypal.com ya kawo ma /ng, to abu kaɗan za ka yi kawai, za ka goge engine ne sai ka sa ls, zai maida ka na Lesotho ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan na buɗe na Lesotho. Wannan shine PayPal na Lesotho. Shi kuma PayPal na Lesotho yana da personal account ɗin da kuma business account kamar yadda kuke gani. To business account da shine ake iya receiving, ga personal ga business. To shine bambancin shi da na Najeriya. Na Najeriya kun ga personal ne kawai, ga kuma wannan Lesotho ɗin, wannan na US, ga na Lesotho. To mu za mu yi amfani da na Lesotho ne saboda ba za mu yi amfani da na US ba. Sai ka zo ka danna sign up, zai yi loading ya buɗe ma. A shi ya kawo personal account da business account, sai ka zaɓa business account, shine za mu buɗe. In ya buɗe, ga shi yana loading, za ka sa email wanda za ka yi amfani da shi wajen buɗe PayPal account ɗin. Kamar ni yanzu ga email ɗin da na buɗe zan yi amfani da shi, ga shi nan ina sawa. In ka sa, ka gama sawa gaba ɗaya, za ka danna next. In ka danna next, zai kawo ka nan pejin inda za ka sa sunanka da address ɗinka da password ɗin da za ka dinga buɗewa, wato makullin sirri. Gashi nan kamar yadda ni na sa wanda zan buɗe da shi. Za su ce ka ƙara sawa, ka yi confirming domin kar ka manta. Sai nan za ka sa sunanka, nan kuma a gaba sunan mahaifi ne. Yanzu ga sunanka in ka saka, sai a gaba ka sa sunan mahaifinka. To kamar yadda kuke gani, gashi nan yadda na sa. A ƙasa kuma za ka ga akwai business name, ma'ana sunan business ɗinka wanda kake yi, ma'ana kasuwancinka.
Sai ka rubuta sunan kasuwancin da kake yi. In ka rubuta sunan kasuwancin da kake yi, kamar ni ga nawa nan wanda kuka gani na rubuta, sai ka bar shi, ka dawo ƙasa wurin da za ka sa numban ka za ka zaɓa, sai ka koma ƙasa sai ka sa Nigeria. In ka sa Nigeria, sai ka sa numban wayanka. Ok, bana buƙatan zero, za ka fara daga ko 8 ne ko 7 ne, in dai nawa gashi nan kuna gani. In ka sa, ka je next, sai ka zaɓa irin kuɗin da za ka yi shi wurin yin kasuwancin, ko a biya kan ko ka biya. Kamar yadda kuke gani, ni ina amfani da US dollars ne, duk da na san cewa mafi akasari duniya yanzu su ne kuɗin da ake kasuwanci da su, ko kuɗi za a turo ma an fi yi da su. To shine sai ka zaɓa kalan currency da za ka yi amfani da shi. Ga su nan, shine US dollars. Zaɓa US dollars kuma, kamar yadda kuke gani, in ka zaɓa akwai wani ɗan ɗigo a nan gurin, za ka zo ka danna, sai ka danna agree. In ka yi agree, zai ɗauke ka kai tsaye ya kai ka wani feji. Fejin da zai kai ka shine wannan, "Tell us about your business." Za ka ɗan musu taƙaitaccen bayani akan business ɗinka, wani iri ne, wane kala ne. Shine sai ka zaɓa wane kala kake yi. Kamar yadda kuke gani, ni dai ga wanda na zaɓa. Za ka rubuta musu, ka ciccika musu wannan abun. Da ka danna continue, zai kai ka wani shafi na daban kuma, kamar da kuka gani, "Provide information about yourself." To wurin Lesotho, sai ka zo kai ƙasa ka nemo Nigeria, sai ka zaɓa Nigeria. Kamar yadda kuke gani, ga Nigeria nan. Sai ka zo document, akwai passport, driver license, sai national ID card. To duk wanda kake da shi a ciki za ka zaɓa. In ka zaɓa, bayan ka zaɓa, sai ka je kai tsaye za su tambaye ka numban wannan ID card ɗin da ka ce musu kana da shi, sai ka zaɓa. Kamar ni yadda kuke gani, ina amfani da national ID ne. Da ka sa national ID nan, sai ka je kai tsaye ka danna submit. Ma'ana in kai submitting, ka ƙarƙare kenan. To shi kenan, gashi nan yanzu yana loading. Gashi nan sun ce "Thank you for signing up", ma'ana cewa ka yi rajista da su kenan. To za su tura ma message zuwa email ɗinka. Gashi nan in ka dawo kan email, gashi nan kana gani su ce "Confirm your email." To in ka zo gurin confirming email ɗin, za su tambaye ka password ɗin da ka sa lokacin da za ka buɗe ɗin nan. To sai ka sa password ɗin. Kana sa password ɗin, sai ka danna confirm email address. To da ka yi confirming, gashi nan kana ganin cewa gashi nan ya buɗe lafiya lau. Za su tambaye ka in har kana so ka sa sauran details ɗinka kamar su kati saboda kai receiving kuɗin ko kai sending. Ga summary kana gani, gashi nan gaba ɗaya za a ma summarizing account ɗinka. Gashi nan 0.00 US dollars. Kaga ma'ana ba sama ko sisi ba kenan, kai ma baka tura komai ba. Wannan shine gaban screen ɗin da in har ka buɗe shi daidai, baka yi kuskure ba, za ka gani. Gashi nan in ka taɓa nan gurin, gashi nan kana ganin in za ka yi linking ATM card ɗinka. To shine wannan. In har baka yi kuskure wajen buɗewa ba, to haka za ka gan shi a gaban screen ɗinka, shine ka buɗe PayPal account. Don tabbatar da cewa ka yi daidai, sai ka yi log out, sai ka dawo ka ƙara yin log in. Lokacin da ka danna login, gashi nan ga email address ɗinka nan a kai, sai ka sa password ɗin da ka buɗe. To da zaran ka sa password ɗin, kamar gashi nan yadda nake sawa, kana gama sa ka sa login. In kai login, gashi nan zai ƙara buɗe ma tamkar yadda kai a can baya. Gashi nan kana gani gaban screen ɗin gaba ɗaya, ga account ɗinka nan da komai da komai na account ɗin yana nan. Kaga ma'ana mun buɗe PayPal account daidai kenan, ba mu yi kuskure ba. Gashi nan in za ka iya sending money, request money, duka shine. Gashi nan za ka yi requesting, gashi nan zai sa "Request a payment". To za ka rubuta email ɗin wanda Ya turo ma kuɗin, cewa ya tura ma kenan, kana requesting cewa su sa ma kuɗin a cikin account ɗinka. In ka zo za ka sa email ɗin shi. In ka sa email ɗin, nan gurin za ka ga wurin next ɗin nan zai yi blue. Wannan shine hanyar da za ka buɗe PayPal account wanda zai aiki a Najeriya. Wannan kuma shine screen ɗin da in ka gama buɗewa za ka gani. Sai an jima, mu huta lafiya.